Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo 'yan taƙaitattun bayanai akan wasu tsirrai guda uku masu matuƙar amfani da fa'ida ga lafiyar ɗan adam. Waɗannan tsirrai suna da manya-manyan fa'idodi waɗanda da yawa mutane ba su lura da wannan fa'idodi ba. Waɗannan tsirrai guda uku su ne: na farko akwai ciyawar da ake kira da suna ɗoɗɗoya, na biyu ‘ya'yan kaɗanya, na uku kuma shi ne wato goruba. Waɗannan tsirrai guda uku, idan na ce goruba ina nufin iya ‘ya'yan goruba kawai, ba wai har da wato ainihin itacenta da ganyenta ba, wanda a baya na sha yin bayanai akan amfanin da ganyenta yake da shi har da iccenta ma. So ita kuma kaɗanya, ita ma ina nufin iyakar ‘ya'yan kawai zan yi amfani da shi, zan yi magana a kansa ba itacen ba. Misali, kaɗanya ta kasance wata ‘ya'yan itaciya ce wacce take da yawan maiƙo a cikinta. Mafi yawan ‘ya'yan itace waɗanda ake samun maiƙo a cikinsu suna ɗauke da sinadarai daban-daban, daga ciki akwai wato sinadarin vitamin A, vitamin D, vitamin E tare da vitamin K. Waɗannan vitamins ɗin suna da matuƙar tasiri a wajen gyaran jiki da gyaran fata. Sabida haka idan mutum ma yana yawan cin kaɗanya a matsayin abinci ko kuma wani kayan marmarinsa, to zai zamanto fatarsa tana gogewa, tana yin kyau, tana magance yamushewar fata, tana magance duhun fata ko yawan saɓa ko kuma ƙuraje ba gaira ba dalili. Akwai kamfanonin mayuka da dama waɗanda suke amfani da man kaɗanya a cikin mayukansu wanda suke haɗawa. Sabida haka man kaɗanya ana samun sa ne daga ƙwallon nan na cikin kaɗanya, wanda in an shanye ‘ya'yan kaɗanyar, wannan abun na ciki ta hanyarsa ake samar da man kaɗanya. Kuma yana da matuƙar tasiri duk inda wato duniyar Hausawa take, mafi yawa mun san man kaɗanya kuma mun san irin matuƙar amfanin da yake da shi wajen magance ƙuraje, maganin kaushin jiki, yana sa laushin jiki da laushin fata da abubuwa dai da dama irin haka. Sabida haka idan mutum yana yawan amfani da kaɗanya ko ‘ya'yan ko man, to in Allah ya yarda zai samu fa'ida mai tarin yawa. Sai abu na biyu, goruba. Babu shakka goruba ‘ya'yan itaciya ce mai tarin albarka kuma mai tarin fa'idodi. Kaɗan daga cikin fa'idodin da take da shi, tana ɗauke da wani sinadari wanda yake kawar da matsalar cushewar ciki sosai ma kuwa. Tana da matuƙar tasiri wajen kawar da matsalar cushewar ciki ko rashin cin abinci da makamantan haka. Sannan kuma mutum ya riƙa tafasa goruba yana shan ruwan kamar shayi, yana magance matsalar basir. Idan ɗan ƙaramin basir ɗinka wanda maiƙo ya haddasa ko shan zaƙi da makamantan haka, idan ka yi amfani da wannan ruwan goruba zai kawar ma da shi cikin sauƙi insha Allahu. Bayan haka, shan ainihin ruwan goruba yana magance matsalar Yawan gyatsa ba tare da dalili ba. Kun san akwai gyatsa mai dalili, akwai gyatsa marar dalili. Gyatsa marar dalili, goruba tana kawar da ita cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sai kuma abu na uku, wato ɗaɗɗoya. Da yawa ɗaɗɗoya ta kasance ciyawa mai ƙanshi kuma mai daɗin ƙanshi. Mafi yawa a yankunan Hausawa da maƙwabtansu sukan yi amfani da ciyawar ɗaɗɗoya a cikin abinci. Akan daka ta tare da yaji, akan kirɓa ta a riƙa zubawa a cikin abinci. A wasu yankuna na Asiya sukan yi amfani da ita, sannan har ma wasu sukan sarrafa ta su yi mai da ita. Kuma suna amfani da ita a matsayin abinci. A yankunan Larabawa suna kiranta da suna raihan. Ɗaɗɗoya tana da fa'idodi masu tarin yawa. Kaɗan daga cikin irin fa'idodinta, tana maganin sanyi, musamman sanyi na jiki, ƙaiƙayin jiki ne, ƙuraje, makero, tare da wato amosani na ka. Akan riƙa tafasa wannan ciyawa a riƙa shan ta da ɗan ɗumi-ɗuminta kamar shayi. Idan kuma maganin amosanin ka za a yi, ana tafasa ciyawar a riƙa wanke kai da ruwan. Insha Allahu za a samu sauƙi yanda ya kamata. Idan kuma ana son a yi maganin sanyin mara ne, sai a samu saiwar zogale da saiwar rai ɗore tare da ainihin ita wannan ciyawa da ake kira da suna raihan, wato ɗaɗɗoya. Sai a haɗa su a daka ko a kirɓa in ɗanyu ne, sannan a tafasa, a sa ‘yar jar kanwa kaɗan a ciki, sannan a tace a riƙa shan ruwan. Ana sha safe da yamma. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi daga wannan matsala. Sannan kuma ana amfani da ɗaɗɗoya wajen magance matsalar shaiɗanu, wato iskokai. Akan yi turare da ita kuma ana sha ana wanka. Sannan kuma ana amfani da ita ta ɓangaren karya sihiri. In Allah ya so ya yarda ana wato turarawa kuma ana yin wanka sannan ana sha. Abun dai salin alin, ciki lafiya baka lafiya da yardar Allah. A taƙaice kenan. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.